Assalamu alaikum jama'a. Yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna ‘'Yar Dangi Ce, kashi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Wasu lokutan tana shan ƙwayar roci amma ba sosai ba, ta fi shan codeine a kayan mayen nata. Cocaine ce da in bata sha ba sam bata iya rintsawa. Ta fi son cocaine sosai. Duk Sanusi ne ke ɗaukar nauyin komai nata, ciki har da kayan mayen da take sha. Ba a sati sai ya narka mata maƙudan kuɗi account ɗinta. Miƙewa ta yi ta nufi bathroom, ta kama ruwa ta ƙara ɗauro alwalar sallar asubahin da ake shirin tayarwa yanzu a masallacin da ke unguwar tasu. Fitowa ta yi bayan ta ɗaura alwala, zaune ta samu Kankana a kan kujera ga toilet ɗin. Ya nufi hanyar zuwa toilet ɗin. Hilwa ta bi shi da ido, ita kanta tana jin Kankana a ranta saboda yana nuna kulawarsa gare ta. Hatta wankin kayanta da guga shi yake mata, duk da maƙudan kuɗin Sanusi ke biyan sa, amma yana nuna mata kulawa. Hilwa na son kulawa a rayuwarta, shi yasa ba ta da tamkar Kankana a bariki. Komai shi ke mata, duk abincin da za ta sa a bakinta ya iya girkawa, don ba ta cin abincinmu na nan Najeriya in ba taliya ba kawai. Duk abincinta na Turawa ne da na Larabawa general. Sanusi ke siyo mata su daga ƙasashen waje, don wasu abincin akwai a Najeriya amma wasu babu, dole sai an tsallake ƙetaren ƙasashe. Ka yi alwala fa, ta yi maganar da Kankana har ya kai ƙofar shiga toilet ɗin ya juyo ya ce, "Kai, da safe na yi." Hilwa ta ce, "Baka isa ba, please ka rinƙa yin sallah, ita ce takobin mumini." Ta yi maganar da zazzaƙar muryarta. Kankana ya ce, "To," amma ba haka ya so ba. Ya ƙarasa shigewa bathroom ɗin. Hilwa ta ƙaraso kan prayer mat ɗinta ta tada sallar asubahi. Ta idar ta hau jero azkar, ta iya azkar sosai da zaƙin muryarta sai ta fi daɗi da karatun ayar Allah. Har ta gama azkar ɗin Kankana bai fito daga bathroom ɗin ba. Cire hijabin da ta idar da sallah ta yi, ta ninke sa ta ajiye shi a mazauninsa. Ta kunna burner ɗin turaren wuta, nan da nan ƙamshi ya turnuƙe ɗakin da kashi. Ta feshe ɗakin da turaren ɗaki, kana ta kwashe kwalaben codeine da wiwi ɗin da cocaine ɗin, ta ɗauki kaskon turaren wutar ne ƙarfe ta nufa kan bed ɗinta da su. A side drawer ɗin bed ɗin ta ajiye duk abubuwan da ke hannunta, ta ɗauko remote ɗin GoTV ta dawo kan bed ɗin ta zauna ta jinjina bayanta da fuskar gadon. Daidai Kankana ya fito daga bathroom ɗin, ƙugunsa ɗaure da towel. Da gani wanka ya yi, ya nufa drawer ɗin kayan Hilwa na side ɗin ya buɗe, cike yake da jallabiyoyi iri daban-daban, sai kayayyakin bacci irin na mata masu kyau da ƙyalƙyali, don wasu sun ma fi na Hilwa kyau. Riga da wando na bacci ya ɗauko ya saka. Hilwa da ke kallon sa ta ɗauki kanta daga kansa. Kwata-kwata ba ta taɓa jin sha'awar ɗa namiji a rayuwarta, haka ma ba ta sha'awar mace. Sannan ko za a ci mace a gabanta ba ta jin komai a ranta. Wai irin ta ji sha'awa a ci ta ita ma, a'a, sam ba ta jin hakan, sai dai tana jin sha'awa sosai. Ko da yake sha'awa halittar ce, amma ba ta taɓa ganin mace ko namiji ba ta ji sha'awarsu, ko da kuwa za ta gansu tsirara. Sha'awarta a jiki take, amma sam ba ta taɓa jin sha'awar a ci ta ko a yi fingering ɗinta. Ita dai ta san tana jin tsananin sha'awa, amma sam ba ta so a taɓa ta. Sannan duk mazan da take gani ba ta taɓa ganin wanda ya kwanta mata ballantana har ta ji sha'awarsa, domin ita sam ba. Sai dai sometimes in feeling ɗinta ya dame ta, takan ɗan tattaɓa albarkatun jikinta kuma tana samun sassauci, amma ba ta taɓa cin kanta da kanta ba. Kankana na gama sai ken nasa ba tare da ya yi sallah ba, daman ba yi yake yi ba. Ya ƙaraso kan bed ɗin ya ɗauko pillow ya koma kan kujerar, daman nan ne gun kwanciyarsa. Ya kwanta idonsa na kan Hilwa da ta buɗe kwalbar codeine ta fara korawa cikin natsuwa. "Please ka haɗa min shisha da wiwi da gum with mint na flavour. A ƙasan shishar ka sa min Coca-Cola drink mai sanyi da cocaine leda ɗaya." Ta yi maganar idonta na kan Kankana da ke ƙoƙarin kwanciya, idonsa na kan Hilwa da ke masa magana da daɗin muryarta mai kwantar da hankalin mai saurare. A duniyar Allah Kankana na mugun jin daɗin Hilwa na masa magana. Wasu suna so ma ta musu magana amma sam ba ta musu. Maza da mata da dama a gidan suna da burin Hilwa ta musu magana ko za su ji daɗin rayuwarsu. Hadda tashi ya ɗauko tukunyar shisha.
ɗinta da ke cikin drawer ɗinta da madubi, ya ɗauko ta ya goge ko'ina da tissue, sai ƙyalli take yi. Shishar tana da kyau, kalarta kalar golden nan. Kankana ya shiga haɗa shishar kamar yadda ta umarce sa. Ya ɗauko wiwi a bag ɗinsa ya haɗa da ita da gum with mint flavour ɗin. Ta ƙasa kuwa haɗin codeine da Coca-Cola ya yi kamar yadda ta buƙata. Ya ɗauko gawayin kunna shishar da leda, ya iso bakin bed ɗin ya ajiye mata a side drawer ɗin. Sai shaƙar cocaine take yi bayan ta shanye kwalbar biyu na codeine. Kankana ya bi ta da ido. "A yi a hankali dai uwar ɗakina, kada ki maku. Ki make ki yi ta bacci. Alhaji Sanusi yana ta kira na fa. Na dai masa message kan zan haɗa ku kuyi waya gobe da rana. Shi ma in ba dan ɗan anace ba ai ya san ba waya kike yi da shi ba, sai kin ga dama. Sai ya jera sati yana kira ba ki ɗauka, amma kamar maye kullum sai ya kira. Ni wallahi ban son naci, na gode Allah da bai haɗa ni da maza 'yan anace ba." Ya ƙarashe maganar yana ta kwarkwasa da kayan baccin mata a jikinsa. Kan nan nasa cike yake da suma kamar mace. Sumar tasa ta sha gyara ainun. Hilwa ta bi Kankana da ido. Har ya juya ya koma kan kujera ya kwanta yana mita akan Alhaji Sanusi na damunsa. Hilwa bata bi ta kansa ba, ta maida hankalinta kan TV inda ta mayar da tashar zuwa tashar Larabawa. "Waya na please," ta faɗi da ɗan ɗaga murya. Kankana har ya fara bacci, dole ya tashi zaune ya faɗin, "Kai uwar ɗaki kina da damuwa, a ina wayar taki take?" Ya ƙarashe magana da sigar tambaya. "Bag ɗina," Hilwa ta bashi amsa a ɗan taƙaice. Ba tare da Kankana ya ce komai ba ya buɗe bag ɗinta da ke gefensa ya ɗauko wata waya mai kyau ta yayi ƙirar Samsung latest. "Ka taho min da tablet ɗina please," Hilwa ta ƙara faɗi idonta na kan Kankana. Ba tare da ya ce komai ba ya ɗauko mata kwalin tab ɗin da ruwa faro da energy drink, ya ƙaraso ya miƙa mata wayar. Ta amsa tab ɗin, drink ɗin da ruwan ya ajiye mata a side drawer ɗin. "Thank you," Hilwa ta faɗi cikin daɗin muryarta idonta na kan Kankana. Murmushi ya sakar mata da sai da dimples ɗinsa suka losa. Kana ya ce, "Ya maganar Alhajin da muka haɗu da shi yau? Na ga kamar yana da maiƙo." Hilwa ta watsa masa wani irin kallo, shi kaɗai ya san fassararsa. "A'a, abin bai kai nan ba uwar ɗakina," cewar Kankana, daman tsokala ce ta sa shi abin da ya faɗi. Komawa kan kujerar ya zuge bag ɗinsa ya zaro wiwi ya hau aikin busarta cike ƙwarewa. Hilwa ma ta kunna tata shishar busarta cike da tsananin ƙwarewa da XX har da farkon sunanta take fitarwa da shishar. Hakan ya ƙara tabbatar min da ita ɗin ta ƙware, domin da gasa ce da za ta iya cinyewa duka, don babu wanda zai wuce ta a ƙwarewar shisha. Kankana har ya gama nasa 'yan shaye-shayen da zuƙe-zuƙen, kana ya koma ya kwanta yana jin sa yana yawo a sararin samaniya. Sai da ya sha kwalbar codeine uku. Hilwa kam ko alamar bacci ma babu a idanuwanta. Sai lumshe ido take yi tana zuƙar shishar tana korawa da codeine. Nan da nan ta fara jin ta very cool, sai slow kawai take yi kamar 'yar sarkin Masar. Ba ita ta kwanta ba sai da ta gama ƙona ledar gawayin shishar har leda uku. Kwalaben codeine ɗin kuwa sai da ta shanye duka huɗun, ta shaƙe cocaine rabin leda. Kana ta koma ta kwanta tana jin kanta gamgam, alamar ta saba da ɗaukan caji. Haɗiyar tablet ɗin ta yi guda biyu, ta koma ta kwanta tana sauke ajiyar zuciya. Ta lulluɓe cikin bargo ta lumshe idanuwanta ta jawo teddy ɗinta ta rungume. Tunanin mahaifiyarta ya faɗo mata rai. Hakan nan na ɗaya daga dalilin da ya sa ta take shaye-shaye. In ba don shaye-shayen ba da sam ba za ta yi sukuni ba. Allah ya jarrabe ta da tsananin soyayyar mahaifiyarta fiye da tunanin zuciya da gangar jiki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Hilwa ta faɗi tana sauke ajiyar zuciya yayin da zuciyar ta ke cike da tsantsar tunanin mahaifiyarta. Tashi ta yi ta jawo picture ɗin mahaifiyarta da ke side drawer ɗin bed ɗin ta rungume a ƙirjinta. Ana ahabbuki ya ummi, ta yi magana cikin harshen Larabci. Larabci ya fi zama raɗau a kan harshenta. Komawa ta yi ta kwanta kanta gagau, kai ba ka ce ita ce ta gama kwasar waɗannan kayan mayen ba a cikinta. Wasu hawaye ke bin kuncinta na kewar mahaifiyarta. Tana shashsheƙa har barci ya kwashe ta.
Tsananin nauyi, kai masu abin al'ajabi haɗi da ɗumauta hankalin mai hankali. Tabbas akwai wani sirri a tattare da ita. Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafi mai suna 'Yar Dangi Ce, kashi na 8.